Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi. Saurari cikakken bayani akan halin da jarumar Kannywood ta shiga, wato Maryam Waziri, sanadiyar haɗarin motar da suka yi da ita da mijinta, inda a yanzu haka ana ta yamaɗiɗi akan cewa Allah ya mata rasuwa, inda kuma labarin da muka samu a yanzu haka shine Allah ya wa ɗanta rasuwa wanda suka haifa. Kamar yadda a yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken bayani a dangane da lamarin hatsarin motar tasu da kuma labarin ya halin da jarumar take ciki. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin jin cikakken rahoton da za mu kawo muku a yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan muke samun wani mummunan labari a dangane da lamarin jarumar Kannywood, wato Maryam Waziri, a dangane da haɗarin motar da ta yi. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa sakamakon hatsarin motar da ta yi, jarumar ta rasa ido da baki da hanci da kuma kunnenta, inda a yanzu haka lamarin ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas ɗan adam ba a gama halittarsa ba har sai ya koma ga Allah. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa babu wanda ya taɓa tunanin cewa hakan zai faru da jarumar. Ga wannan cikakken bidiyon ka saurara domin ka ji cikakken bayani a dangane da lamarin hatsarin motar jarumar.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi al'azim, abin nan kullun tsoro yake ƙara bani. Kusan kowa ya ga labarin cewa Maryam Waziri da ita da mijinta da ƙanin mijinta da ɗanta sun yi hatsari a hanyar su da Kaduna zuwa Kano. Allah ya karɓi ran ɗan nata mai suna Fadil da kuma ƙanin mijin nata. To babban abin da ya tsorata ni shine har an samu wasu marasa imanin, marasa wayo, sun je sun same ta akan gadon asibiti tana tare a hannun Allah, suka ɗauko hoton nata abu ba kyan gani suna yawo da shi a social media. Kuna tani da cewa idan tana da lafiya ta daɗi kuna yawo da irin wannan hoton nata, ko kuma tsabar tsantsagwaron neman attention ɗin social media ne? Gani ga wani kamata ya ishi wani tsoron Allah. Kowa bai fi ƙarfin wannan kaddara ta same shi ba. Maryam Waziri ta waye gari ɗanta, kun san soyayya ɗa da uwa, ta rasa ɗanta. Ƙanin mijinta ya rasu, ga uwa uba ita ma ta rasa wani sassa na halittar jikinta masu matuƙar muhimmanci ga ɗan adam. Har yanzu dai Maryam tana buƙatar addu'a a wajen mu ne. Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya, ya ba ta daman cin wannan jarabawa da Allah ya jarabce ta da shi. Babu wanda ya fi ƙarfin jarabawa daga Allah. Allah idan ya baka abu yau, in ya ga dama washe gari zai ƙwace shi. In Allah ya ga dama duk duke ka washe gari baka tashi da ko sisi ba. Dan haka idan abu ya samu da mutum kamata ya ishe ka wa'azi, ba ya ishe ka abin izgilanci ba. Sannan kuma mutuwa tana kan kowa. Wasu suna daga zaune suna yaɗa labarin wane ya mutu bai mutu ba. Domin wani ne a gefe ya fara yaɗa labarin ta rasu ba ta rasu ba, aka fara yaɗa labarin. Maryam Waziri, Allah subhanahu wataala ya baki lafiya, ya baki damar cin wannan jarabawa. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Allah sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji cikakken bayani a dangane da lamarin hatsarin motar da jarumar ta yi, wato Maryam Waziri, inda a yanzu haka jarumar tana cikin wani hali, haka zalika tana neman addu'ar masoyanta, domin a yanzu haka ya kamata su taya ta da addu'a a dangane da wannan halin da ta shiga, domin kuwa lamarin ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai sauraro, ka san cewa wannan jarumar Allah ya mata farin jini, haka zalika kuma jarumar ta kasance idan ana lissafin jarumai masu kyau a masana'antar Kannywood za a saka da Maryam Waziri. Amma a yanzu haka wannan hatsarin da ya faru da ita ya zamto sai dai mu ce Allah ya sa ta juri wannan jarabtar da Allah ya mata, domin kuwa ka san cewa duk wani bawa dama Allah yana jarabtarsa da wata ƙaddara mummuna da kuma mai kyau, inda a yanzu haka ita ma Maryam Waziri Allah ne ya jarabce ta da wannan ƙaddarar, kuma muna fatan Allah ya ba ta ikon cinye wannan jarabawar da Allah ya ɗora mata, domin kuwa ka san cewa duk wani bawa har sai ya koma ga Allah zai daina samun wata jarabawa a rayuwa.
Mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Haka zalika kuma suna fatan Allah ya tashi kafaɗin jarumar ya kuma ba ta lafiya. Domin a yanzu haka mun faɗa muku jarumar tana neman addu'a a gurin masoyanta. Hakan ne sa a yanzu haka mu ma ya kamata mu taya ta da addu'a na cewa Allah ya ba ta lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗinta. Amin summa amin. Allah kuma ya ji ƙan yaron da suka rasa. Amin summa amin. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Haka zalika masoyanta sun fito suna fatan alkhairi a kai, sannan kuma suna cewa Allah ya ba ta lafiya kuma Allah ya ji ƙan ɗan nasu da ya rasu. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.